بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kasantuwan ga azumi ya gabato, ko kuma mu ce ya zo tun da 'yan kwanaki suka rage. Akwai wasu irin mutane da muke da su, waɗanda su waɗannan mutanen hanyar neman abincinsu, hanyar da suke bi domin su rayu, su samar da abubuwan da za su dogara wajen gudanar da rayuwansu, hanya ne mai wahalan gaske. Za ka samu mutum yana aikin tonon kwalli ko tonon ma'adinai ko kuma wani irin abun da ya kama da haka, ko ma wani irin aiki ne, almuhim aiki ne da yake da tsanani, yana buƙatan ƙarfi, sannan kuma hanya ne, aiki ne da ba zai yi ya haɗu da azumi ba. Mun san irin fasa dutse misali, zaka ga aiki ne da ba zai taɓa yiwuwa mutum ya yi shi kuma yana azumi ba. Amma in ya zama na cewa mutum yana da ƙarfin da zai iya yin wannan aiki ɗin, kuma wani irin aiki ne, amma kuma yana azumi, to lafiya lau zai yi azuminsa sannan kuma ya yi aikinsa ba tare da matsala ba. Amma a nan abun da muke ƙaddarawa shine aikin da shi mai aikin ya san cewa ba zai taɓa yiwuwa ya haɗa wannan aikin da kuma azumi ba. Ta yadda inda ya yi wannan aikin kuma misali ba zai iya mai da shi da daddare ba. Inda zai iya mai da shi da daddare, kaga zai iya yiwuwa kenan ya haɗa aikin da azumi. Da rana ya yi aikinsa lokacin azumi kenan, da daddare kuma in ya sha ruwa ya zo ya yi aikinsa. Wannan kaga ba matsala, ba da shi ake yi ba. Ana magana ne akan wadda aikin ba zai yi ya canza masa lokaci ba, ba zai karɓi canjin lokaci ba, sannan kuma ba zai karɓi ya bar aikin ba, saboda a kansa ya dogara da shi, ya dogara da shi, hanyar da yake bi kenan domin gudanar da rayuwansa. To sannan kuma ga azumi. Azumi wajibi ne mutum ya yi shi, kamar yadda muka sani a addinin musulunci. To shi ma yanzu aikinsa wajibi ne, saboda mene? Saboda abun da yake dogara kenan wurin gudanar da rayuwarsa. Kuma mutum musulmi wajibi ne ya bi dukkan hanyoyin da zai bi domin kiyaye mutuncinsa, ya cike dukkan bukatunsa. To yanzu waɗannan abubuwa guda biyu da suka haɗu, yaya zai yi da rayuwansa? Ga azumin Ramadan, ga neman abinci, kuma ba zai yi ya bari ba, saboda in ya bari bai da abun da zai ci. Ba zai yi ya jinkirta ba, saboda la'alla aikin ba a hannunsa yake ba. Kuma ko da ba hanyar da zai iya bi domin a jinkirta masa aikin zuwa dare misali. To kaga wannan yaya zai yi? A mas'ala ta 385 a Mujazul Ahkam, Sayyidul Khamenei ya ba da hukuncin wannan aiki ɗin. Yake cewa idan mutum ya zama ma'aikaci ne ko mai neman abinci ne ko ma wani irin aiki yake yi, sai ya zama na cewa aikin ba zai yi ya haɗu da azumi ba. Dole in ya haɗa shi da azumi zai shiga cikin yanayi na haraj, yanayi na takura da matsi, matsin lamba kuma ba wai na wasa ba. To a wannan muhalli ɗin Sayyidul Khamenei yake cewa mutum zai iya ɗaukan azumin, ya ɗauki azumi a farko kenan, a matakin farko zai ɗauki azumi, sannan kuma sai ya ci gaba da azuminsa, sai ya zo ya fara aikinsa. Da rana yake fara aikin, da safe da yamma sai zo ya fara aikinsa. To in ya fara aikin, yayin da zai ci gaba da aikinsa, yayin da ya kai matakin da ba zai iya ƙara gaba ba, ma'ana wannan tsananin ya bijiro masa, to a wannan lokacin sai ya dakata da aikin, ya nemi abinci ya ci, ya sha ruwa, sannan kuma sai ya ci gaba da aikinsa. Bayan sallah in Allah ya kai mu sai ya biya wannan azumi din. Wannan shine hukuncin kenan. Ba wai za a ce mutum dan ba zai iya ba ba zai ɗau azumi ba, a'a, zai ɗauka, zai ɗauki azumi, sannan kuma zai tafi aikinsa in lokacin aiki ya yi. To kuma daga baya in ya fara aikin, duk lokacin da wannan yanayi na tsanani ya bijiro masa, to sai ya ajiye azumin, sai ya ɗauki abinci ya ci, ya sha ruwa, sannan kuma zai iya ci gaba da cin abincinsa, ya ƙarisa wannan wunin a haka. Bayan sallah kuma sai ya zo ya biya. Kenan zai iya in zai iya ƙarar da azumin a haka, to a haka zai ƙarar da azumin, zai dai ɗau azumin, zai yi niyan azumi. In ya kawo marhalan da ba zai iya ci gaba ba, sai ya nemi abinci ya sha, ya ci, ya nemi ruwa ya sha, sannan kuma sai ya ƙarisa wuninsa a haka. Bayan sallah in Allah ya kai mu sai ya biya azumin. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙe mana hanyoyin rayuwa, sannan kuma ya ba mu hanyoyi mafiya sauƙi da za mu samu mu gudanar da harkokin rayuwarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.